Allah ya ce a fasiban da yanzu masu kafirai suna tsammani an yattakizu ibadi, da su riƙi bayina, min duni, koma bayana, auliya, a matsayin waliyai. Ka riƙi wani koma bayan Allah ya zama abin bauta. Me yasa ga Allah ba za ka riƙi Allah ba? Duk wannan da kake kiran shi koma bayan Allah gajiyayye ne, kowaye shi ya gajiya game da waye Allah. To daga cikin matsalar da yasa mutane suke riƙe wasu koma bayan Allah, ba su fahimci waye Allah ba. Yanzu ba ku ga wani kwanaki yana cewa wai duk wani ilimi da annabi bai sani ba, to shi ma Allah bai sani ba. Kaga yanzu wannan fada yake da Allah, amma da sunan yana girmamawa annabi. Wai duk wani ilimi da Allah bai sani ba, wai shi ma duk wani ilimi da manzon Allah bai san shi ba, shi ma wai Allah bai san shi ba. Wannan magana farar ne gaba ɗaya, fita ne daga musulunci. Saboda Allah ne da kansa ya saukar da mafatihul gaibi guda biyar, kuma manzon Allah bai san su ba. Yanzu tsakanin annabi, tsakaninka, tsakanin Allah da ya yi magana cikin Qur'ani a ta harshen Annabi Muhammad da kuma kai, yanzu wa za mu gaskata? Kuma abin mamaki, duk cikin malaman su ba wanda ya mai gyara. Eh mana, wannan abu ne wanda za a kira ka a daki a ma gyara, ko abu ne wanda za a fito waje, tunda a waje kai a nuna baka yi daidai ba? Da Allah kun ja mai gyara. Amma Allah da kansa ya nuna mana akwai ilimin da shi ya sani wanda duk duniya har Annabi Muhammad bai san shi ba. Kawo mana ayan mana. Ba ma ayan, inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Ƙara musu wa yas'aluka nasu an sa'a.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها.
Yas'aluka nasu, yas'alunaka. Ka gane ne yas'alunaka? A ba ta gane ba.
يسألونك عن الساعة أيان.
To shi ke wannan ta wadata. Idan muka duba wannan yas'alunaka, yas'alunaka wa yas'alunaka, wanda wancan yas'alunaka an samu ansa su. Amma a nan inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah shi kadai ke da ilimin yaushe za a tashi kiyama. Sai Allah kuma ya ce yas'aluka nasu anis sa'a, mutane suna tambayar ka ne da yaushe za a tashi kiyama. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, qul innama ilmuha indallah, ilimin kadai yana wajen Allah ne shi kadai. Wa ma yudrika, wa ya san da kai Annabi Muhammadu, la'alla sa'ata takunu qariba, kiyama mata kusa. Annabi ya sani? Wa yunazzilu al-gaisa, Allah shi kadai ya san da za a sako da ruwan sama. Annabi ya sani? Wa ya'lam ma fil arham, Allah shi kadai ya san abin da ke cikin mahaifa. Annabi ya sani? Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, rai bata san me zai faru da ita gobe ba. Annabi ya sani? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san a ina za ta mutu ba. Annabi ya sani? Annabi, Nana Aisha ta ce wannan shine mafatihul gaibi guda biyar, makullan gaibi, babu wanda ya san su ba Allah ba. Amma wai kaji yana nema ya zagi Allah, wai duk ilimin da annabi bai sani ba, shi ma kanshi Allah bai sani ba. Kuma malaman su suna ganin wannan, sun ji labari, amma ba wanda ya kira shi ya fito fili ya ce ba su yarda da wannan ba. Su shafafu da mai ko? To kuma wasu kuma ƙoƙarin kuma girmama Allah, sai kuma su je su yi hujumi wa annabi. Yanzu kwanan nan wani ya ce wai shi bai fatan Allah ya kai shi matakin da zai nemi ceton manzo Allah lahira. Yanzu wannan daidai ne? Ai dole mu haɗu mu rafke su, ko kun gane? Ai in mun rafke nan, shi wancan ai da sunan sunna ya fito, ai da shi nan shi Ahlus sunna ne, wai shi baya. Kaga wannan ya jahilci me ake cewa ceto, wallahi ya jahilci me ake cewa ceto. Kai baka isa ka tsallake a lahira ba, duk mutuncinka, duk imaninka, duk takawanka. Na rantsa sai annabi ya sa ma hannu. Allah, sai annabi ya sa ma hannu. Ko kun gane karatun? Shi yasa ceton da yake cewa shi wanda shi baya fata ya kai matakin da za a ce annabi zai cece shi. Shi a tunanin shi aikin shi zai cece shi ko? To ina kai aikin? Me ina aikin da kai din? Duk wani aikin da babu annabi a ciki, me aikin? Me yawan aikin?
Sallan ka da za a bincika akwai kurakurai a ciki. Azumin ka da za a bincika akwai kurakurai, ka ma tabbatar an karɓa? Bare kai tunanin a lahira baka buƙatar manzo Allah. Daidai fa da yake ka ce a lahira baka buƙatar manzo Allah. Akwai wani mutum da zai ce bai buƙatar manzo Allah a lahira? Wannan fa magana ba wani tawili, kuskure ne. Magana ce ta rashin ladabi, magana ce ta rashin sani ya kamata. Mu manzon Allah da ya ce mana duk in an yi da sallah mu roki Allah ceto, ko ba haka ba ne? To wani sai ya ce shi a lahira bai ma son ya kai ma shi fa a tunaninsa shine wai a lahira irin wai sai aikin ka ya gaza sannan annabi zai samu hannu. To dama aikin ka ma ai gajiyayye ne aikin ka, ai aikin naka cikin gazawa yake ko da yaushe. Dan yin nan da duk za mu yi sallah, na rantsi da Allah ba wanda aka gaya mu an karɓa sallarsa. Duk ba ƙoƙari muke yi ba, mun ma iya sallah. Ka gani? Bare kai tunanin aikin ka yayi yawan da annabi ba zai sama hannu ba. Wannan facci ceton fa daraja ce aka ba wa annabi. Daga darajar annabi aka yi aka ce zai yi ceto a lahira. Sai ka zo ka ce a kuma da sunan wai ka fahimci sunna. Ai ka fahimci sunna. Waye koyar da kai sunna? Waye koyar da kai? Waye malaman ka? Waye malaman ka na sunna? Waye shi da ya karantar da kai wannan aqidar? To kaga wayannan mutanen guda biyu matsala ne. Sai yasa mu ba ruwan mu. Ko da wani irin suna ka fito, ko cikin mu kake ko ba, Allah za mu rafke ka inda ka taba sunna annabi. Wannan ita ce karatun kawai. An fahimta? To saboda haka Allah ya ce inna a'tadna jahannama lil kafirin me nuzula. Lalle mun tanaji jahannama ga kafirai a matsayin me masauki. Sai Allah ya ce
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Na sallah yayi? Ƙarfe nawa yanzu?
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, nunabbi'ukum bi al-aksarina a'mala, ba ma ba ku labarin mutanen da suka yi hasaran ayyukansu ba. Allah ka raba mu da hasaran aiki. Su waye? Kama an tambayi Allah sai ya ce su sune allazina dalla sa'ayuhu, su ne wanda aikinsu ya lalace, rayuwarsu ta tafi a banza, fil hayatid duniya, a nan duniya. Amma matsalar shine wa yahsabuna, tsammanin su shine yuhsinuna, annahum yuhsinuna sun'a, suna ganin abin da suke kaman abu ne mai kyau. Sayyidina Ali ya ce wannan ayar tana magana ne akan kawarijawa, ya ce da duk wanda ya kama da su. Duk da ayan an ce ta sauka ne a tun usuli, a wasu ce ta sauka ne daga kaman qabl al-fatih, kaman Abu da Makka. To aka ce ayar ta sauka ne akan Yahudawa da wa da Nasara. Su ne mutanen da suka daɗe a duniya, suka zo kuma suka samu labarin zuwan Annabi Muhammad, sai suka yi ƙin imani da annabi. Annabin har ya zo ya gama da'awar, suka ƙi imani da shi, amma kuma sun kafe cewa wai Allah suke bauta mawa. To Allah ya ce baka gama sa hasaran aiki ba. Ma'ana duk cocin da suke zuwa da duk wannan gurnanin da suke a wajen ibadansu, Allah ya ce aikin banza ne, ban karɓa ba. Sai ka shekara 60 kana wahala a coci, amma Allah bai karɓa aikin ka ba, ba ruwan shi da kai. Mu ba ruwan mu da wani interfere. Kaga mu nan magana muke ta aqidar musulunci, domin so interfere da da'awar su ko in ta yi zurfi cewa suke yi akwai kiristan da zai shiga aljanna. Ƙarya ne wallahi, ba wani mutumin da bai yarda da Annabi Muhammad ba da zai shiga aljanna. Ka gaya ka ƙara, duk wani kafiri da bai yarda da manzon Allah ba arne ne, wuta zai ci, kuma zai dawwama a wutan. Domin daga cikin certificate din shine dole ka yarda da la ilaha illallah. Shi yasa in ka faɗa la ilaha illallah ba a yarda da ita ba sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Faɗan la ilaha illallah ka ba ta ceton ka sai ka haɗa da Muhammadu Rasulullah. Domin shi la ilaha ka tabbatar da Allah ɗaya ne, amma wa ya zo maka da saƙon? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka bi shi. Da haka kaga kenan duk wahalar da suke yi na zuwa coci, duk wahalar da suke yi na duk wani alheri da suke ya lalace in ji Allah. Domin me? Amma a tunaninsu ya hasabuna annahum me yusinuna sun'a, suna tunanin abu ne mai kyau suke yi. Sai Sayyidina Ali ya ce to khawarijawan zamanin sa, tunda da su yayi fama, ya ce to ma ayar nan tana magana akan su, dan sun ɗau makami sun ce jihadi suke yi. Sai suka halatta jinin Sayyidina Ali, suka halatta jinin sahabbai da yawa, suka yaƙi gwamnatin Sayyidina Ali. Amma wai su a haka suna tunanin me suke yi? Ibada suke yi. Yanzu dan Boko Haram sai ya ɗauki makami ko sai ya zo nan masallaci ya jefa bom.
In ta tashi ta fashe, sai ce Allahu akbar. A tunanin shi me yayi? Jihadi yayi, kuma ya kashe masallata. Ya je coci ya saka bomb, ya kashe mutane, ya kashe mata, ya kashe yara, amma a lissafinsa jihadi yake. Sai ya ji lahira Allah ce kayan aikin banza, wuta zaka je. Dan biɗa ya zo ya ta haukan shi, ya ta dima, yana tsalle, yana zikiri, tunaninsa zikiri yake yi. In ka ce a'a, ka natsa mana, sai ce ai wannan tafi lada. Ka natsa mana, in ka faɗi natsin za ta fi tafiya, sai ce a ai wannan tafi tafiya, ta fi mora. To sai ya ji lahira Allah ya ce wannan zikirin ba shi na buƙata ba, dan ban san Allah bai yi ta ba, sahabbai ba su yi ba, bai umarta a yi ba. Allah sai ce ba na buƙata, kai wahalar banza zaki, kai wahalar banza, baka ba sunnan manzo Allah ba, kai wahalar banza.